أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To duk da dai karatunmu na baya akwai waɗansu ruwayoyi da za mu so mu karanta, amma dai za mu tsallake. Za mu tashi daga gaba aya ta daidai. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tuna yayin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, ni mai sa khalifa ne a ƙasa, wato zan aje wani wanda zai tsaya a matsayin khalifa. Kalmar khalifa sananniya ce, muna amfani da ita a Hausa, tana nufin mai maye gurbi ne, kuma ko ba da haƙƙi ba wasu sun ɗauka sun yafa ma kansu, sun kira kansu khalifofi, wanda da an faɗi kalmar khalifa ana bana fahimtar shi a matsayin mai gudanar da mulki wanda zai umarni ya hani a al'ummar musulmi. Wannan kalmar har ta shiga luga ɗin Ingilishi, suna cewa caliph, suna kiran kuma daular musulunci caliphate. Saboda haka sananniyar kalma ce, kuma da wannan ibara ake nufin wannan kalma ɗin. Ko da yake har wala yau tana iya nufin wani wanda zai tsaya a matsayin wanda ake ba umarni, don shi khalifa yana yin abu ne a madadin wani. Saboda haka kamar jakada wanda aka ƙasa takan tura zuwa wata ƙasa, ba shi ne yake gudanar da komai da komai, yana karɓan umarni ne daga hukumarsa. Haka ma khalifa yake, in mutum yana halifcin wani, to yana karɓan umarni daga wanda yake halifta ne, wanda yake nufin wani ne wanda za a ɗora shi a doron ƙasa, a umarce shi, a hana shi, ya gudanar kamar yadda aka ce, ba ya gaban kansa ya abin da ya so ba. Nan a mashirin ya cewa Adam kenan da zuri'ansa, in a wannan ma'anan khilafa na zama a aiko maka da umarni ka bi kenan, a hana ka kanu, sai mu ce to duk mutum kowanne ya zama khalifa a nan, sai dai ya ƙi halifci ɗin. To amma kuma da akwai wannan tsokakkiyar ma'ana kasa ta halifci, wanda yake nufin wani wanda yake shugabancin al'umma ya umarce su ya hana. A cikin tafsirin da ake jingina ma Imam, a ina jin ya haka ne a cikin ba tafsirin Imam ba ne, za mu kawo ruwayan daga baya. Da ya ce zan aji khalifa a bayan a doron ƙasa, wato wanda a ƙasa su sai su mala'iku su kalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce da Allah ta'ala, za ka sanya wanda zai fasadi a cikinta ya sheƙar da jinai ne, alhali mu muna tasbihi da tahmidi muna kuma ƙaddasa ka. Wato kenan wannan bisa abin da su mala'iku suka sani, Nan yana cewa ainihin mala'iku sun san wannan ta wata hanya, ba a yi mana bayanin hanyar ba nan, amma ruwayoyi sun nuna cewa kafin zuwan Adam doron ƙasa akwai wasu halitta da aka ɗora a ƙasa, akwai wasu nau'in mutane da kuma aljannu. Muna iya ce musu mutane, ana ce musu nasnas, mutane mutane kenan. Su nasnas sun zauni ƙasa kafin Adam ya zo. A wata ruwaya da Sheikh Saduq ya kawo a littafinsa ya nuna cewa a nan Wallahi Hadrul Faqih cewa ainihin Adam shine jinsin mutum na tara kuma na ƙarshe wanda suka zauni ƙasa. Kafin shi akwai nau'in wasu halittu wanda kana iya ce musu mutane, sai da aka yi daban-daban har guda takwas, sannan aka kawo Adam ya zauna. To kuma da shi da baya ga waɗannan nau'o'in mutane akwai aljannu daban-daban da su ma suka zaune doron ƙasa da sifofi iri-iri na halittu daban-daban. Saboda haka zamansu a ƙasa sun ta fasadi, sun ta shekar da jini ne, wanda ainihin har mala'iku da suka ga hayar da mutane suke, suka ce ya rabe wa'annan bayi naka yanzu haka za ka ƙyale su, ba za mu da muka ga halin da muke suke ciki, mu mun fusata, mun yi fushi domin ka, ya raba ba za ka fushi da su ba, ka share su. Sai shine sai ce to zan tura wanda zai zama halifa a ƙasa, wanda shi zan umarce shi in hana shi bi ba zai saba ba. To shine sai suka ga cewa to tunda waɗannan an turo su ga abin da suka yi, shi ma wannan abin da zai kenan, tunda shi ma ya kama da su. Yawa. To saboda sai suka ce mai ba bukatan wato kenan a sa mutum a doron ƙasa domin ya zama khalifa, domin su mala'iku suna bautan Allah ba su saba masa, suna yin tasbihi da tahmidi da takdisi, ba sa yankewa, da abin da Allah ya ce musu su yi shi suke yi. Su ko waɗannan waɗanda suka zauni doron ƙasa su riƙa saba ma Allah na nas ko kuma in ce mutane, to in ce musu mutane kafin Adam da aljannu sun riƙa sabawa Allah ta'ala. Saboda haka ba bukatan sake sa wani kuma, don shi ma irin abin da suka yi shi zai yi. A cikin tafsirin Kummi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce Iblis yana tsakanin mala'iku yana bautan Allah a sama, kuma mala'iku suna ganin shi kamar ɗaya daga cikinsu ne. Wannan ko domin Allah a yayin da ya halicci halitta kafin Adam, kuma Iblis ya kasance kamar hakimi a kansu, mai hukunci a kansu, sai suka yi fasadi a ƙasa, suka yi shishigi, suka sheƙar da jinai ne ba tare da haƙƙi ba. Sai Allah ta'ala ya aiko masa da mala'iku suka karkashe su, suka kakkame wasunsu daga cikin jiran da aka kame har da Iblis. Sai suka ɗaga shi tare da su zuwa sama, sai kasance tare da mala'iku yana bautan Allah har ya zuwa lokacin da aka halicci Adama. Yayin da Allah ta'ala ya umarce shi da sujada, abin da ya bayyana wannan yana tafe nan gaba na hasadan Iblis da girman kansa, suka san cewa Iblis ba shi a cikinsu, amma ya shiga cikinsu a umarni. Wannan muna fassara abin da ne ke zuwa a cikin Kafi, yana cewa shige irin wannan sai ce yayin da wa'annan suka yi abin da suka yi, Sai Allah ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, wato badalin wa'ancan wa'annan da suke zaune a doron ƙasa kenan. A cikin ruwaya, a wani ruwaya an ce halifa ɗin nan zai zama hujja ɗina ne a ƙasa akan halitta ta baki ɗaya, kamar da ruwaya nan tafi akan hakan, wanda ke nuna ka kenan halifa ɗin nan hasa ne, yana nufin wanda zai gudanar da umarni ne, ya ce ai, ya ce a bari. To su mala'iku suna ganin kamar ba bukatan wannan aje wannan halifa ɗin. Sai Allah ta'ala ya ce da su qala inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba. Wato a ilmi na na san cewa shi wannan nau'in halittan da zan halitta in aje shi a doron ƙasa ya zama halifa ba irin ku ba ne. Akwai hikima a cikin yin wannan, wata hikima wanda Allah ta'ala ya bar ma kansa sani, sai dai daidai gwargwado mu iya fahimtar wani, mu ce ga abin da muka fahimta daga irin wannan hikima din. Shi halittar mutum ya bambanta da halittar mala'ika. Shi mala'ika Allah ta'ala ya halicce shi ne yana umurtansa ya bi, saboda haka shi baya saɓon Allah, saboda haka batun ma karkai kaza ma bai taso ba, saboda shi ba zai taɓa saɓawa ba. Shi ana ce masa yayi ne kawai sai yayi, baya sabo. To kuma yana gayan jin tsoron ubangijinsa, yana da'a gare shi, baya saba masa. Ba zai yiwu ne mala'iki ya saba ma Allah ba, sam ba zai yiwu ba ne, sam sam sam. Ba wai ainihin yana iya sabawa ne sai bai saba ba, ba ma zai yiwu ya saba ba ne, saboda ba a yi shi don ya saba ba, shi yana bin umarni ne kawai. To shi tasa halittan manufanta daban ne, kuma nizamin al'amari na bukatan irin wannan halitta ɗin wanda shi zai bi umarni ne ba zai saba ba. Inda ainihin a nizamin halitta zai zama ba wannan mai bin umarni ba sabawa, sha'anin halitta za su birkice. Bari ba ku misali da waɗannan abubuwan da muke gani a sama da ƙasa, kamar rana da wata da taurari da juyawan dare da rana da iska da ruwa da ire-irensu. Da a ce a wannan alamin takwin ɗin nan ainihin doka ne aka ba su, kamar muƙaddara an ba rana doka, an ba ta dama ta fito ko ta ƙi fitowa, ta haske ko ta yi duhu, ta yi zafi ko ta yi sanyi, duk abin da ta ga dama ta ne. Amma a ce ki zafi shine ya fi alkhairi, amma kar ki zafi mai tsanani ya ƙona mutane, kar ko kuma ki yi kaɗan su kasa amfana da ki. Amma in ana son in kin yi yadda aka umarce ki za a baki lada, in kuma kika saba za ki shiga wuta. In rana ta ce to na ji, in ta saba ma Allah kuna tsammanin ya me zai faru? Ku gaya mini, komai zai birkice. Wata rana ta kwandaro zafi duk komai ya narke, ba shikenan ba an gama. Kaga ta wargaza nizamin halitta gaba ɗaya. Ko kuma ta matsanancin sanyi duk komai ya tamuke, kaga ta wargaza nizamin halitta gaba ɗaya. Ko a ba iska dama ya kaɗa wanda mutane kisa ke shaƙa, a ce to kai oxygen in ka ga dama ka bazu, mutane na da bukatan ka. Idan ko ainihin baka je gare su ba, ba su shaƙe ka ba, suka yi minti 5 za su mutu. Sai ce bar kawai yau na ga abin da zai faru, sai oxygen ya ƙi bayyana, ya maƙe, ya ga gani malam, kowa sai ya mutu. To nizamin halitta yana bukatan wanda za su bi umarni ba za su saba ba. Ina ba ku misali ne da Allah kalin baka san mala'ika ba, ka san rana da taurari. To saboda haka gobe kiyama duk da rana tana fitowa ta ba mu haske, ta ba mu ɗimi wanda muke amfana da shi a rayuwarmu, in ba ta ba za mu iya rayuwa ba. Amma duk da wannan ɗimbin aiki da take yi, gobe kiyama ba wuta gare ta ba aljanna. Ba za a ba ta aljanna saboda kyakkyawan aikin da ta yi ba, saboda mene? Ita ba a ba ta daman ta saba sai ta yi da'a ba. An ce ta yi da'a ne kawai, saboda haka ba za a yi mata sakamako ba.
Kuma kaga ba za a kore ta ba, ba wuta gare ta, ba za a ce ai to ai ta ƙi da fito ba, tunda ba ta ƙi fitowa ba. Kuma ko da ta yi da'an dama an shirya mata ta yi ne ba tare da ta saba ba. To in mutum ya fahimci wannan sai mu ce mishi to haka zalika mala'iku. Mala'iku su ma gobe kiyama ba aljanna gare su. Su an halicce su ne wani nau'in halitta daban, hatta in suna azabta 'yan wuta suna cikin wuta su ba su jin zafin wuta, saboda su ba irin halittar mutum ba ne. Suna cikin wuta suna azabta 'yan wuta amma ba su jin wuta da ba su jin zafinta. In yana kururuwa kuma ba su jin tausayinsa, amma su ci to mai kai ga ba Allah ya ce ka bi mai sa ba ba. To kun ga kenan suna su halittan ya dace da irin nasu aikin. To shi ko halittan mutum shi kuma ya dace da nasa, shi kuma za a umurce shi a hana shi, an ba shi irada, an ba shi mashi'a, yana iya gadan dama ya yi kokar ya yi, in ya yi ya cancanci yabo, in bai yi bai cancanci zargi. Ta haka nan za a iya tantance mutumin kirki a yaba masa, a ba shi lamban girma. Ta haka nan kuma za a sami lalatacce ainihin a zarge shi, a yi masa uquba. To kun ga shi wannan nau'in halittar irin mala'ika ne? Ba irin mala'ika ba ne. To da mu kaddara kowa kamar mala'iki yake, halas shi kenan ba ma bukatan ma a yi doron ƙasa ɗin. Kamar yanzu ainihin da a wani ruwaya manzara mai ke cewa da duk gaba ɗaya ba za ku yi ɗa'a ga Allah ba za ku saba masa ba, sai Allah ya kawar da ku ya kawo wanda su saba maka. Saboda mene? Kun saba ma, ba bukatan ku kenan. Yanzu da duk kowa da kowa zai da'a ya zama bawan Allah na gari a doron ƙasa duk gaba ɗaya ba mai sabo samsam, akwai buƙata a ci gaba da zama a doron ƙasa? Ba buƙata, sai a tafi ina ya kamata a tafi, a je aljanna kawai. Tun da nan ne da an yi da'a an huta, sai a ce a wuce aljanna kawai, sai a kawo wasu su saba. Kaga hikimar sa mutum a doron ƙasa duk da yana fasadi yana shekar da jini, akwai wani hikima a ciki. Abadan Allah ta'ala baya yin abu ba tare da hikima ba. Don haka ne ma kamar wanda sukan gane irin wannan hikiman sukan ɗauka mai yasa ɗan adam yake yin sabo kuma Allah ya ƙyale shi. To kana nufin ya masa mene? Ko su ga cewa ya aka saba ma Allah kuma abin ya yiwu. To shi to kana nufin ai mene kenan? A tilasta shi ya bi? In an tilasta shi ya bi ya zama mene? Ya zama mala'iki. Kuma ya cancanci yabo? Bai cancanci yabo ba. Ya kamata a bashi aljanna akan abin da bashi da zaɓi? Wato shi ne, wato muku dan misali, shi da shi jikinsa ne yake masa ibada. Zuciyarsa ba da control akan zuciyarsa, ba da control akan jikinsa. Yana bin abin ne kamar mashin. Kawai sai ya juya yadda Allah ke son shi, kawai sai ya juya. Da za misali da zarar lokacin sallah ya kawai sai ga jikin shi kawai ya zumbur ya miƙe ya je alwale shi, ya je ya sallace shi, ya sallame. To sai a rubuta masa lada, tunda ba shi ne da iradansa ya zaɓi ya yi ba, kawai an yi da shi ne. To shi mala'iki kusan haka ne, ko da shi yana da irada mala'iki amma ba ya sabo. To saboda Allah ta'ala ke ce masu inni alamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani ba. Wato na san irin wannan halittar da zan yi, nufin manufan halittarsa daban ne. To don Allah ta'ala ya nuna ma, akwai wasu rayu da zan so in karanto mana dangane da sa mutum a matsayin halifa. Wanda ya ce ainihin to shikenan ta yi akan wannan ne. Wa allama adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sannan sai Allah ta'ala ya sanar da Adam sunan naki, duk cikan sunan naki, asma'a kullaha. Allah ta'ala ya sanar da Adam sunan naki, sannan yi Thumma aradahum alal mala'ika, sannan ya bijiro da su. To a nan na lura damiri ya canza. Allama Adam al asma'a kullaha, kul haɗin nan yana kuma kan asma ne. Kun ga jam'in abubuwan da ba su da, ba a sa masu hankula ba. Asma'a kullaha, sunan naki duk cikanta, ma'ana duk cikan suna. Mu da Hausa don da ba mu da jam'i irin wannan, muna ba su jam'in ko marasa hankali, muna ba su jam'in masu hankali. To amma in ka lura a Larabci, aradahum jinsin masu hankali ne. Aradahum, ya bijiro da su, bai ce thumma aradaha ba alal mala'ika. Thumma aradahum alal mala'ika, kaga aradahum ya nuna an kuma da jinsin aƙilai masu hankali. Aradahum, ya bijiro da su ga mala'iku. Faƙala an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Da ainihin wal asma ne, da sai ce wa allama Adam al asma'a kullaha thumma aradaha ala al mala'ikati faqala an bi'uni bi asma'i hadhihi. To amma ce wanda ya ce aradahum, ya mai da damirin mutane masu hankali aƙilai, sai ce kuma ha'ula'i, waɗannan. Ko da ke ha'ula'i wani lokaci ana iya ce ma abubuwa ha'ula'i, amma galiba mutane ne ake ce, masu hankali ake ce masu ha'ula'i. Wannan ya nuna kenan wa'annan halifofi ne aka nuna ma, aka jassama su, aka nuna mala'iku, an nuna masu halifofin Allah ne tun daga Adam har ya zuwa manzan rahama, wayannan annabawa. Sannan aka ruwa a'immatul ma'sumin, aka ce an bi uni bi asma'i haula'i, ku ga musu waye wayannan. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Ba mu san su ba, su waye wayannan? Da aka tambayi Adam sai ya ce wannan shine ɗana Nuh, wannan ɗana Ibrahim, wancan kowa Musa ne, wa'annan annabawan bani Isra'ila, wannan Isa ne, wannan manzon rahama ne sallallahu alaihi, wa'annan 12 na a'immatul masumi ne, wannan shine na ƙarshen su alqa'im. To ka gani? To kun ga in a wannan abin da yake nufi kenan, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa halifa wanda zai gudanar da al'amari na daidai wa daidai da nake so, shi ba zai saba min ba, kuma ya zama hujjata akan mai sabo. Wannan su khulafa din na wa'annan halifofi din kenan. Zan sa halifa a ƙasa, shi halifan abin da na umarce shi shi zai, ba zai saba min ba, kuma zai zama hujjata akan halitta duk wanda ya saba. Gobe kiyama kamar yadda ya zo, duk wanda ya saba ma Allah saboda wani dalili, Allah zai kafa masa hujja da hujjojinsa. In ya ce ya rabbi ban iya ibada ba ne saboda talauci ya man tsane, sai Allah ta'ala ce to ai Isa ko gida ma bai mallaka ba, rigan da ke jikinsa kwara ɗaya shi ke, ballantana ba shi da sito, inda dare yana wa'azinsa ne, inda dare masa ya ta sallah kan gari yawa. In mutum ya ce ya rabbi wadata ne yamma sukuni, sai Allah ta'ala ce to ai Suleiman na ba shi dukiya. In ya ce mulki ne sai ce ai na ba Dawud da Suleiman mulki, ba su saba mun. In ya ce dukiya sai ce ai na gama mu Suleiman har da mulki ma da dukiya. In ya ce ya rabbi ba ni da lafiya ne, sai ce annabi Ayyub eh rashin lafiya bai saba mun. Duk inda ka bullo akwai hujja na wanda yake ainihin ba za ka su wa'annan hujjojin Allah ne akan bayansa, su ba su saba ma Allah, yawa suna tsayawa da umarninsa. In haka ne wannan ma'anan khalifa yana wannan ya koma ma'ana keɓantacce, amma akwai ma'ana ami. In ma'ana ami ne, ni da kai da ke duk cikan mu halifofi ne kenan, a ma'anan cewa an zo da mu nan ne don a umarce mu, ana mu ana son mu bi, mu yi, mu bari. To amma mu irin su mu duk yi bi muke ba ma sabo.
Mu muna sabo. To in mu ne halifofi kenan, an taɓa halifa yana sabo? Halifa mai sabo kenan. To shi ko su kuma su mai mala'iku suka guda, mai suka guda, kar a sa halifan da zai sabo. Sai ce na sa abin da ba ku sani ba, ma'ana shi halifan da zan sa shi ba mai sabon ba ne. Na wannan fasauri da nake bayarwa ɗaya bai kore ɗaya ba, ba karo suka yi ba. Kana iya cewa khalifa na da ma'ana ami, tana da ma'ana khasi. Ma'ananta ami shine ko duk Adam da zuri'ansa gaba ɗaya halifofin Allah ne a doron ƙasa. A ma'anan cewa an kawo su nan ne don a umarce su a hana su, domin aikin halifa shine kare zo kai abin da ya ga dama, ya yi abin da aka umarce shi. Saboda haka duk wanda bai cika ma'anan halifcin ba, me yayi kenan? Ya saba makasudin kawo shi doron ƙasa. To wannan ma'ana ami kenan. Kako ya tashi, kaga ya tashi a halifa kenan. To a ma'ana khasi kuma a'a, hulafa ɗin nan wa'annan hujjajul lahi ne fil ard, su wa'anda za su ba su saba wa Allah ba, su za su yi hukunci akan masu sabo, su zama hujjan Allah akan masu sabo. Su ba za su saba wa Allah ba, abin da Allah ya umarci shi za su shi za su. Kaga su shi yasa ma ainihin lamirin nan ya zo akan aƙilai, thumma aradahum. Kako idan aka ce wai ainihin wayansu abubuwa ne aka nuna ma Adam, kamar su itatuwa da ganyayyaki da ciyayi da dabbobi da sauransu, aka tambayi mala'iku wa'annan me suka ce, ai ba mu sani. Sai Adam ya ce wannan kaza ne, wannan kun gan shi raƙumi kenan, wannan saniya, wannan kuma kare ne yana haushi, wannan kifi ne, wannan gwanda kenan, wannan ko ayaba. In waɗannan ne ba su sani ba sai aka gaya musu, bai kama da ba za a ce aradahum ba ko aradahum. Na'am, ko da ke akwai ruwayan yan abubuwa aka sanar da Adam, sai kuma ainihin aka bijiro ma aka mala'iku da su sai ba su sani ba, sai musu bayani. A cikin ilal shara'i da isnadinsa daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yayin da ya so ya halicci halitta da hannunsa bayan shuɗewan aljannu da nasnas a doron ƙasa shekara 7,000, ya ce yayin da halicci Adam da abin da ya so da bisa abin da ya dabbara ya kaddara na abin da yake sananne a ilminsa a sama da ƙasa, sai ya sanar da shi abin da ya so sanar da shi na abin da ya rufu a sassan sama. Sannan ya ce mala'iku, to ku duba, ku dubi mutanen ƙasa, ya kware musu sha'anin ƙasa. Sai suka ce, sai suka dubi mutanen ƙasa, sai ce musu ku dubi mutanen mabota ƙasa na halitta na aljannu da nasnas, da suka gansu da abin da suke aikatawa na saƙo da sheƙar da jini ne da fasadi a ƙasa ba tare da haƙƙi ba, abin sai ya wuyata masu, suka kai abin ya girma masu, suka yi fushi saboda Allah, suka yi takaici da baƙin ciki akan ma'abota ƙasa, kuma ba su iya mallakan fushinsu ba. Suka ce ya rabbi antal azizul qadirul jabbarul qahirul azimul sha'an, wa'annan kuma halittan ka rauna na kaskantattu a ƙasa, suna jujjuya a ni'imanka, suna rayuwa da arzikinka, suna rayuwa cikin, suna jin daɗi da lafiyar da kai musu, amma kuma suna saba maka da wa'annan manya-manyan zunubai, alhali kai ba ka fusata, kuma ba za ka ɗauki fansa ba kai ramon gaya a kansu. Mu da muka gani ma abin ya girmama mana. Sai Allah ta'ala ya ce da mala'iku, to inni ja'ilun fil ardi khalifa, to zan sa halifa A ƙasa halifata zan da zai zama hujjata a kansu, akan ma'abuta ƙasa gaba ɗaya. Sai mala'iku suka ce subhanaka ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka ce in za ka maka aji halifan ka sa mu mala'iku, mu ba mu yin fasadi a ƙasa, ba mu shiƙar da jini. Allah ta'ala ya ce ya ku mala'iku na, inni a'lamu ma la ta'lamu, na san abin da ba ku sani. Wato ina son in halicci halitta da hannuna, in sa mashi zuriya na annabawa da manzanni da bayi na gargaru da a'imma mahadiyi, in sa su su zama halifofi na akan halitta ta a ƙasa, su yi hani da saƙo, su gargaɗe su azaba na, kuma su shirya da su ya zuwa tafarkin ɗa'ata, kuma su biyar da su tafarki na, su kuma in sa su hujja akan duk hujjata akan duk wani wanda aka yi magargaɗi. In bayyana ma nas na ƙasa na, in ai bayyana ubin ba bayyana ba, in share nas daga ƙasa, in tsarkake ƙasa, kuma in sallada su 'ya'yan wannan zuri'an wannan halifa ɗin akan wayannan aljanu, ya zama ba za su haɗu su zama suna tare ba, ya zama su in sa wa'annan a bayan shamaki, in sa aljannu bayan shamaki. Wato kun ga an kawar da nas nas kenan, sai aka bar aljannu, amma aljannun sai aka sa su a bayan shamaki. Su tsatson Adamu ba za su ga aljannu ba, kuma ba za su yi muhadara da su ba, ko su zauna tare ba, ko su haɗu su saba mana kamar yadda waɗannan nas da aljannu na da suke ba. Su mutane sai zama yanzu suna tare da aljannu ba su ganin su. To kuma wanda ya saba mini daga cikinsu, mutane da aljannu kenan, to zan aje su a gidan da ne tanaji domin masu saƙo, kuma ba zan damu ba. Sai mala'iku su ya rabbi, aikata abin da ka so, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wannan cikon hadisin mun zo batun halittar mutum za mu kawo shi, amma can nesa ne wajen cikin a can ƙasa ne wajen Hijir, inda aka kawo batun inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. A nan an yi bayanin halittan mutum daga yam'u da halittan Iblis daga wuta. Wannan ba shine abin da za mu magana akai. Muna wannan abin da muke magana akai, wannan fakaran take magana akai shine makasudin aje mutum a matsayin khalifa na Allah a doron ƙasa. Amma in ba ka ba bayanin halittan wanda da sannu za mu karanta da dogon bayani, ya nuna cewa ainihin dama can akwai aljanu a doron ƙasa, shi ma Iblis ɗaya daga cikinsu ne. Sannan aka hau da shi sama, ya kasance yana bauta tare da mala'iku. Saboda haka ne da aka umarni da sujada ya ƙi, aka sauko da su ƙasa har da shi. To har wala wannan akwai wani fa'ida dangane da asalin ɗawafi. Wayansu hadisai daban-daban sun nuna cewa ainihin bayan da mala'iku suka yi wannan, suka yi jayayya ɗin nan, suka ce ba bukatan a halicci mutum, sun fuskanci sun yi sabo, sun ja da Allah a abin da yake, sai suka shiga, suka koma gare shi, suka manne da al'arshinsa suna ta kewayawa. To sai ya aje musu gini mai suna Baitul Ma'mur, ya sa su kewaya, suka kewaya shekara 7,000. To sai aka sa dai daura da Baitul Ma'mur aka sa ɗakin Ka'aba. Allah ta'ala kuma ya sa ɗan adam shi ma ya riƙa kewaya shauɗi bakwai, kowane shauɗi daidai da shekara 1,000 na mala'iku. Kuma ya sa Baitul Ma'mur shi ma ana kewaya shi sau bakwai, kullum mala'iku 70,000 suke shigan shi, ba kuma za su shiga ba.
Wasu ba wato in suka je Baitul Ma'mur sau ɗaya ba su sake koma ba. Wato asalin ibadan tawafi mala'iku ne, saboda wannan kalmar da suka yi sai suka ji tsoron Allah, suka je suka yi ta kewaya Baitul Ma'mur har sau bakwai suna neman mafaka, suna neman Allah ya yafe musu. To sai Allah ta'ala ya so a bauta masa da wannan nau'i na ibada na ɗawafi, sai ya sa musu Baitul Ma'mur a matsayin ɗakin ibadansu, sai suna kewaya shi shauɗi bakwai, mutum 70,000, ba mutum ba, mala'iku 70,000 kulle yau in suka yi kuma sake komawa tun daga wannan lokacin har ya zuwa ranar kiyama, kullum 70,000, kuma ba wasu 70,000 da suka yi wanda ba a yi a sake wani ya sake koma. So sai ya sa kuma daidai daura da wannan Baitul Ma'mur din ya yi ɗaki a doron ƙasa sunansa Ka'aba, shi kuma sai ya sa ibadan muminai su ma su riƙa shauɗi bakwai shigen inda yadda mala'iku suke a sama. Ruwayoyi daban-daban sun kawo wannan. To sai kun batun yadda shi Adam aka ce ba su suna, ya gaya musu sunan nakin su din. Wato gaya musu, Adamu gaya musu sunan nakin nan, sai Adamu ya gaya musu sunan naki din. Wato mana farko kam sai aka ce ku mala'iku ku gaya mun sunan waɗannan. Na gaya muku cewa ha'ula aka ce aradahum, aka bijiro musu da waɗannan halifofi, aka ce to waɗannan su wane ne? Suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sannan sai ce Adamu gaya musu, sai Adamu ya gaya musu, sai suka san cewa to eh wannan ya su sun bambanta, shi ya ba halittar shi ya bambanta da nasu. Yayin da a wani wuri yake cewa ainihin alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ba yayin da ya gaya musu sai suka ce ya Allah ta'ala ce ban gaya muku ba, ni na san gaibin sama da ƙasa, sammai da ƙasa, kuma na san abin da kuke koyewa da wanda kuke bayyana. Wato kun ga wannan halittan ya bambanta da sauran halitta kenan. A cikin irin wannan akwai ruwaya a Basairar Daraja da ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inna Allaha mathala li ummati fid din wa allamani asma'ahum kama allama Adam al asma'a kullaha. Allah ta'ala ya misalta mini al'ummata a yanku, ya sanar da ni sunanakin su kamar yadda aka sanar da Adam sunanaki. Wato an duk wanda su bi wannan manzon sai da aka nuna mashi su har ya san sunansu, kowa da sunansa a yan al'ummarsa. A cikin irin wannan kuma akwai wannan cikin Basairar Daraja da ya har wala yau. Nan ruwaya ya ce an ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi dajuh, bai fassara dajuh din ba, ya ce haka dai ruwayan ya zo. Sai ce ainihin sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya riƙa ba Ali alaihi salam ƙwaya ƙwaya yana tambayan shi kan kowanne, sannan shi kuma yana ba manzo Allah sai labari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce amma inna Jibra'il akhbarani anna Allah allamaka isma kulli shay'in kama allama Adam al-asma'a kullaha. Ce amma Jibra'il ya ga mini kai ma Ali Allah ya sanar da kai sunanakin komi kamar yadda ya sanar da Adam sunanakin. Amirul Mu'minin wata yana tafiya tare da wani sahibinsa, sai ya ga gidan tururuwa yaba yaba yaba, sai ce ka tsarki ya fi tabbatar ma Allah wanda ya san adadin waɗannan, ya gansu yaba yaba. Sai Amirul Mu'minin ce masa karkace hakan, ka ce tsarki ya tabbatar mu wanda ya halicce su, don ni na san adadinsu. A To kila ma inda aka tambayi Ali sunan kowanne to sai ce mana sunan wannan sunan ta kaza, tunda Allah ya sanar da shi a sunan nakin komi kamar da ya sanar da Adam. To wayannan ruwayoyi sun nuna akwai an sanar da Adam sunan nakin komi, hatta abubuwa kenan. Sannan kuma bil akhas an sanar da shi hujjajullah fil ard gaba ɗayan su, ya san kowanne da sunansu, amma su mala'iku ba sani. Mala'iku ba an gaya musu ba ne, su ba sani ba, san cewa wane za a tura annabi nan gaba ba, sai an ce masa an tura annabi. To an tura annabi ba, me sunan su a ce ba wannan fa a ce a shine ka sai an gaya musu. Shi ko wannan sai aka bijiro da wayannan hujjajin la, aka ce su waye wayannan? Suka ce ba mu san su. Aka ce wannan wane ne, wannan ne, wannan ne, wannan wane. Kamar yadda ya sanar da shi kuma sunan nakin abubuwa. Yawa. Bilhassil ma ilmi sanin asma ne, domin ainihin ilmi in ka lura ilmi, hatta ilmi metaphysical, ainihin masu ilmin sukan tantance abu ne su bashi suna, ko da concept ne ana bambance shi ne a bashi suna. Masu ilmi kamar ilmin ba ilmin abubuwa ba, kamar in ka ce ilmin abubuwa samammu madiyai, shi ma ana tantancewa ne ai, kamar yadda mutane sukan tantance ruwa su ga abubuwan da ke ciki, su tantance isaka, su bayyana abin, su ci tantance mayuka da ruwaye da me duk su tantance, su bambanta da wa'yansu particle na abubuwa, su dinga ba su suna. Ko ba ka ba scientist ba abin da suke kenan ba, suna sanya suna ne ga abubuwan su sai ka tantance abu sai ka gane bambancin shi da kaza. Ba kam da yawa mutane masu kafin bincike ba akan gane abu ba, sai an bincika, sai a ga da an ɗauka abu ɗaya ne, sai a ga ashe ya kasu kashi biyu. Sai aka duba in ka sake ruwa sai a ga kowane ɗaya cikin biyun shi kuma ashe ya kashi kashi kaza. Kowane sai a sake tantancewa, sai a ba kowane, sai kaga ana ta ba su sunan naki. Saboda haka inda zaka ce mene menene ilimi, ina iya ce maka sanin sunan naki. Saboda mene masu ilimi suke suna bambance kowane abu ne su bashi sunansa daban, su ce ga aikinsa. Ko ba abin da masu ilimi ke yi nan ba? Abin da masu ilimi suke, kowane abu suna tantance shi ne su ce wannan kaza ne kuma ga sunansa, wannan kaza ne ga sunansa, sannan sai su ce ga aikinsa, ga abin da yake. In ka je makaranta duk ba komai kake karanta ba in ban da asma. Me kake a jami'a in ka je karanta bincike? Ko gaya mini. Asma ne kawai kake ta kowane abu ka tantance shi, ka bashi sunansa, ka gane bambancin shi da wani, da irin ɗabi'o'insa da ayyukansa da sauransu. Abinda masu ilimi suke kenan. To wanda ko bai da ilimi sai ya kalli abin haka kawai gara. Kowane yanzu da ainihin wani mara ilimi in ya ga wanda bai san aikin likita ba misali, sai ya ga wani mai yana atishawa majina shi, kana mura ne? To amma in likita ya duba sai ya ce ai virus ne mai iri kaza, kuma ko ya sha a ruwa ne ko ya shaga iska ko ya kaza, sai ce ai kaza ne, sai yanzu kuma ya sababa maka kaza, yanzu sai an yi kaza, sai an yi kaza, saboda shi ya tantance kowanne, saboda shi mai ilimi ne a wannan ɓangaren. To kuma in ka je wajen masu karatun luga, shi kuma za ka ga sun tantance komai, sun bashi suna kowanne, har suna da fi'ili madi da mudari, har da mu'talul ahir mai ciwon ƙarshe. Kowanne sai su bambance shi, su sassa mishi suna, su ce wannan in yi kaza sai ya zama kaza, wannan sunan shi sai ya zama kaza. Haka kuma su ilimin sha'anin ko siyasa ne ko zamantakewan al'umma ne ko duk masu ilimi duk asma ne suke ba abubuwa su bambance su da kowane abu. Saboda haka ilimi ba wani abu ne ilimi ba illa sanin asma. To sanin asma kullaha sai wanda Allah ta'ala ya so da sanar da shi. Kaga mala'iku ba san ba. Wannan nuna kuma irin wannan nau'in na halitta shi ya bambanta. Shi an sanar da shi al-asma'a kullaha, ba istisna'i kenan. Shi sai ya zama kawai kowane abu ya duba sai ce wannan kaza ne, ya tantance shi. Su ko sauran sai an gaya musu. Kaga wannan nau'in halitta kamar yadda zo a Nahjul Balagha, Allah Amirul Mu'minin ke cewa yana dangane da Adam, ya ce ainihin Allah ya sujudantar da mala'iku gare shi, kuma ya sanar da shi sunan nakin komai da komai, wanda ya nuna irin darajar da Allah ta'ala ya yi ma Adam. To.
To da yake karatun mun koro shi, ban san inda za mu tsaya ba, amma dai in za mu karanto har da sharhohi yana da ɗan tsawo. A cikin Kitabut Tauhid, a cikin akwai huduban Amirul Mu'minin alaihi salam, a ciki yana cewa ajazatul mala'ikatu ala qurbihim min kursi karamati wa tuli walahihim ilaihi wa ta'zimi jalali izzihi wa qurbihim min ghaibi malakutihi an ya'lamu min amrihi illa ma a'lamahu. Shi mala'iku duk da kusancinsu da kursi ɗin karama ɗinsa, da tsawon yawan nacewansu kan ibada, da girmama jalalan Allah, da kusancinsu da gaibin malakutinsa, to amma sun ya gagare su san wani abu sai abin da Allah ya sanar da su. Wahum min malakutil qudus bi haythu hum, yadda dubi kuma matsayin da suke ciki, suna cikin malakuti na tsarki. Duk da haka nan da aka ce masu me sunan wa'annan, suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sai ce fa ma zannuka ayyuha sa'il mimman huwa haka, mimman huwa kaza. To me ya tsammanin ka da wanda yake wannan shine halinsa, ina kuma ga kai kenan? Kai yanzu mai ka sani? Kaga mala'iku duk da kusanci suka ce sai abin da Allah ya sanar da mu. Amma kaga dan adam ya cika shi shigi, kaga dan adam abin da bai sani bai sai ƙoƙari yanzu har ya bayani akai. Kamata ainihin mutum ya tsaya a inda hujjaji suka gaya masa. Akwai karatun baya nake karanta gani da ina jin ko da tafsirin nake cewa ainihin wanda ya tsaya a al'amarinmu, ina ɗaya da cikin a'imma yake cewa wanda ya tsaya ya sallama al'amari a wurinmu, ya zama mu yake tambaya, abinda muka faɗa ya faɗa, wanda bai ji mun faɗa ba ya shiru. To in an zo in ya zo tsallaka siraɗi, za mu zo mu ce a ai shi wannan namu ne, ya sallama mana al'amari sai ya wuce. Amma wanda ya je ya kutse tseniya akan abin da bai sani ba, ya zantuka kan abin da bai sani ba, ya shiga tambayoyi, me yasa Allah ya kaza ko me yasa bai kaza ba, yana yi da ra'ayinsa. To in ya zo siraɗi akwai wajen tambayo, za mu ce a wannan ba namu ba ne. Mala'iku ko tsananta masa yadda ya tsananta, su ma sai su kallafa mashi tambaya, akan kowane tambaya sai ya surma ya jahannama ta ƙone shi, tunda bai san ansa ba. Sai to kamar yadda kai ma kai haka za a yi maka, tunda a nan ka yi kutsa kan abin da baka sani ba, ka yanke hukunci. Wato naka abin da ya kamata ka yi shine kamar kai irin na mala'iku. Kaga fa su ne su, ina fa kama kai, me suka ce? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bai su shishigi wani bai kaɗi fire ce a yana tsammanin kaza ne. Kamar yadda yanzu muke samun shek shek da yawa, abinda ya sani ya rora a juji na hululu, aka ce mashi shek sai ya faɗa, wanda bai sani ba kuma sai ya faɗi ra'ayinsa. Ya ka gani malam, ilimi kenan. To irin wannan sai a kallafa mashi abin da ya kallafa ma kansa. Gobe kiyama in aka fara tambaya, aka fara tambayansa yana a kaza, sai a ce to shiga nan akwai maganinka. Sai ya ƙonotan wannan, in ya ɗago kuma a ce to kaza kuma fa. Ce to ai kai karka magana ba tare da ka sani ba. Saboda ka sallamawa ake yi a bi ilimi da inda ya samu a faɗa, ba a faɗi ra'ayi ba. To fakara ta gaba ya kamata ko da a gurguje in karanto sai in wuce in tsaya. Shine sujadan mala'iku ga Adam. Bayan da ya ce zan sa halifa, suka ce ba bukatan sa halifa saboda zai fasadi ne. Sai nuna musu ya san abin da ba su sani ba, sai ya Adam Ya bijiro musu da waɗansu abubuwa, ya ce me ya suna nakin wa'annan, sai ya zama su ba su sani ba. Sai ya tabbata Adam shi sai ya gaya musu, sai ya zama shi ya sani. Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Ya ce ya Adam, ba su labarin wa'annan abubuwa. Sai ya gaya musu. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun. Da yayin da Adam ya ba su labarin abubuwan, suka ga cewa a ashe shi wannan halittan ya bambanta da mu. Shi Allah ta'ala ya kimsa masa ilimi. Ya ce to ban gaya muku ba, na san abin da ya ɓoye a sama da ƙasa. Wato ina komi na ina tsora shi bisa irin nawa hikiman ne, ba yadda ko ka fahimci abu ba haka yi al'amarin yake ba. Wannan halifan da zan sa ya bambanta. To saboda haka ne sai Allah ta'ala ya kuma ce mala'iku su yi ma Adam sujada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuna kuma yayin da muka ce ma mala'iku ku yi sujada ga Adam, sai suka yi sujada. Sai wani intruder. Sai ainihin suka yi sujada, sai Iblis shi ya ƙi ya zama cikin kafirai. Akwai zancen batun cewa shi Iblis ɗin nan shi ma mala'iki ne? Amsa a'a. A cikin Suratul Kahf Allah ta'ala ya ce wa kana minal jin, yana cikin aljannu. Kasamtuwan an ce masa minal jin ya nuna shi ba shi ne mafarkon aljani ba, akwai aljannu dama. Bilhassil shi Iblis ɗin an ce sunansa ba Iblis ba ne, da ya sabo ne aka ce mashi Iblis. Sunansa Harith, Harith sunansa. Sunan babansa Murra. Yana da mata har yana da ya, babban yansa Ƙidara, ana ce masa Aba Ƙidarata. Da yana zaune a doron ƙasa ne yana ibada tare da aljannu. To sai aka hau da shi sama yana ibada. Saboda haka a lokacin da aka ce mala'iku su yi sujada, shi ya shiga a cikinsu a umarni, duk da ba shi a cikin jinsinsu. Saboda haka shi sai ya ƙi. Su kuma mala'iku lokacin ta bayyana masu cewa ashe shi ba mala'iki ba ne, wani halitta ne daban. Saboda su mala'iku ba su saban Allah. Sai suka yi ta mamaki, ya za a yi bai sa. A wani magana na Amir Rumai ce, ku tuna in saboda sabo ɗaya Allah ta'ala ya saukar da mala'iki ƙasa. Sai mu ce mala'iki, eh, sai mu ce eh to haka din ne, tunda yana cikin su a umurni, shi yasa aka kira shi hakan. Da yawan ma masu sun ɗauka ko shi mala'iki ne, amma lalle kamar yadda Allah ta'ala ke cewa kana min aljinni, shi aljani ne, ba mala'iki ba ne shi. To amma ya shiga cikin mala'iku a umurni, usjudu li Adam. To tunda yana cikin su sai shi ma ya shiga ciki. Ka kamar idan firgici ya zo, mutane suka zuba a guje, har akuya ma ta bi mutum ita mata, sai a ce kowa da kowa duk ya gudu ya ɓuya, har da akuya. To duk mutane sun tafi har da kyalla. To amma kaga kyalla ita ma ta cikin mutane, to amma ba ta gudu ba ita ma da ta ji tsoro. To ka gani, saboda ka ga ainihin wajen umarnin ainihin shi wannan aljanin ya shiga, amma ba yana cikin jinsinsu ba ne. To shi sai ya ƙi, ya girman kai, ya butulce. To kuma cewa wa kana minal kafirin, har wala ya zo har wala da sigan mimin taba'id, ya zama cikin kafirai, yana nufin kila a kamar yadda in saurari suke nuna cewa ba shi kaɗai ne ya butulcin ba, akwai waɗansu butulallun ba wanda suka bi tafarkinsa, suka yi koyi da shi. Ko kuma ya zama mimin taba'ir a matsayin cewa duk da shi ne farkon wanda ya kafirce a ruwa da yawan sun ce shi ne farkon sabon da aka yi ma Allah ta'ala. Saboda haka yanzu jimlan wanda duk suka zo suka yi sabo, to yana daga cikinsu. To mun ɗauko batun sujadan a mala'iku ga Adam wani babi ne na daban. Wala Allah wannan maganar da muka yi dangane da babin sa mutum a matsayin halifa a doron ƙasa ya wadatar. Nan gaba kuma sai mai magana kan batun Yin sujadan mala'iku ga Adam da ƙin Iblis da kuma bankaɗo da shi da aka yi da kuma kutun-kutun da yi da ya fitar da babanmu daga aljanna, sai mu karanta a nan gaba insha Allah. Oh, agogo na ya ɓace. To shi ke. Saura abin da muka saba yi mai bayan sallah insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.